A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin ma kullu qalatin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baya ka ya ƴan uwana jama'ar jihar Kano, musamman Kano ta Kudu, zan iya cewa ma Najeriya gaba ɗaya, wanda da yake iya sauraro na. Mun gode wa Allah, an yi zaɓe an gama lafiya, duk da an samu matsaloli a wasu wurare, kuma ga zaɓe nan yana sake gabato mu, zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisa. Rahotanni da suke bayyana na shirye-shirye da wasu 'yan siyasa suke yi na tashin hankali da ɗebo mutane daga waje kawo su jihar Kano domin biyan buƙatarsu, ko tilastawa mutane su zaɓi abin da ba sa so, ko kuma tilasta su kansu akan mutane, duk wayannan maganganu da ake yi gaskiya ne. Mun gansu a zahiri kuma mun tabbatar. Duk da kowa yana cewa kowa yana yi, amma mu mun gani, Allah shine shaida kuma jama'a shaida ne. Zan ba da misali na abin da ya faru a ranar zaɓe, ranar 25 ga wata kenan, sanda aka zaɓe mu, wato 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisun dattijai da shugaban ƙasa, a ƙaramar hukumar Takai a Kacako, mazaɓar Kacako. An samu wasu mutane da bindigogi. Mutanen gari suka yi kukan kura, ba su damu da abin da zai faru ba, suka riske su domin a cikin mutane suke, suka kama su, suka gabatar wa 'yan sanda. A wajen bincike, jama'ar gari sun ji, 'yan sanda sun ji waɗanda suka ce su suka kawo su cikin garin Kacako da bindigogin nan. Daga baya 'yan sanda sun yi ƙoƙari sun ɗauko wannan mutane, sun dawo da su Bompai CID kenan domin bincike. An yi hira da su, sun tabbatar da wanda ya kawo su daga inda suke. Ni kaina, bayan an faɗi sakamako, na je na same su a wajen jami'an tsaro. An fito da su gaba ɗayansu, su kusan takwas, da bindigogi biyu a hannunsu da makamai. Na tambaye su daga ina suke, sun tabbatar min cewa su daga wani gari suke a Birnin Kudu da kuma kan iyaka na tsakanin ƙaramar hukumar Takai da jihar Bauchi. Sun gaya mana wanda ya kawo su a gaban mutane, wanda aƙalla mu da muke wajen mun fi mu 10. Jami'an tsaro, 'yan sanda kenan, sun yi ƙoƙari sun gabatar da su a kotu. Bayan sun gabatar da su a kotu, kafin gabatar da su a kotu, ranar 26 ga wata, ana ƙoƙarin faɗar sakamako, wasu mutane suka taho daga cikin garin Takai sakatariya, suka sawa hukumar zaɓe wuta. Wanda suke ciki shaidu ne, suna nan, duk sun yi raunuka. Irin waɗancan mutane da bindiga har sun harba mana mutum ɗaya ya rasu. Bayan shi wasu sun yi raunuka. Hatta baturen zaɓen da wasu daga cikin ejen ejen duk yanzu suna gida suna jinya. Gashi injiniya profesa kenan ya zauna a asibiti har an sallame shi. 'Yan sanda dai sun gabatar da wayancan mutane ga kotu. Ranar farko da suka je su kotu, a ran nan aka yanke musu hukunci, aka sallame su. Ranar Laraba kenan, 8 ga watan 3 na wannan shekara. Bayan kwana 2, a ranar Juma'a kenan, yau 10 ga wata, abin ya sake faruwa. Kowa ya ji yadda ake ta maganar kawowa 'yan ta'adda. An ɗebo wasu 'yan ta'addar an kawo su cikin garin Kacako a karo na biyu, wanda 'yan uwan waɗancan mutanen ne da kotu ta sallama ta ci tare su 25,000 biyar. Bindigoginsu har yanzu suna wajen hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. A cikin masallaci Allah ya sa wani ya fahimci cewa ga wani nan da bindiga a wajensa, za a yi ruku'u, ya yi kukan kura ya riƙe kan bindigar. Ishe sun kai su su biyar. Haka aka yi taba ta kashi a cikin garin Kacako a masallaci, aka kama su. Ɗaya dai mutane sun yunƙuro saboda duka da tsoro da suka ji karya harbe su, Allah ya sa kwanansa ya ƙare. Aka ɗauki gawarsa da mutum biyu da aka kama aka kai wa 'yan sanda.
Mutum biyu suka gudu. Labari da yake ishe mu yanzu, an ɗebe su an taho da su hedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano. Kafin a taho da su, wasu mutum biyu sun je, kowa ya san su ko suwaye, suna ƙoƙarin a ba su belinsu a kuma ba su wannan gawar. Daga ƙarshe ma rahoton da yake samun mu shine har an kwarkwata musu, an tsara musu, ana nema a ce gayyato su aka yi wai su zo su yi mitin su da 'yan ƙungiyar gari. An tambaya, an gaya wa sarki za a kawo su da bindigogi? Babu. An gaya wa 'yan sanda? Babu. Me yasa sai wasu mutane wanda suke da alaka da jam'iyyar siyasa guda ɗaya a wannan lokacin da jami'an tsaro na 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya suka ce wasu mutane za a kawo su Kano? Kowa ya san irin wannan zargin, kuma jam'iyyar ma ta yi zargin za a kawo, aka zo aka sake samun wannan. Don haka ga magana nan ta tabbata, mu da muke wannan wuri da waɗanda suka sa waccan wuta da waɗanda suka kawo wayancan mutane, waɗanda suka je kotu aka yanke musu hukunci bayan sun faɗi mutanen da suka kawo su, sun je kotu sun canza magana a gaban alkali. Alkali ya yi amfani da hujjar da suka gaya masa, an yanke musu hukunci. Mun san mutanen da suka zo suka biya 25,000 biyar, gaba ɗaya aka saki mutanen su takwas. Abin mamaki ma ca suke cewa sai an ba su bindigoginsu. Alkali ya hana su bindigogin, yanzu haka suna wajen 'yan sanda. To waɗannan su ma su uku an ɗebe su an kai su a halin 'yan sanda. Na yi wannan magana ne don mutane da suke ta musu cewa wannan abubuwan ba gaskiya ba ne su sani an gama shiri da za a yi zaɓe gobe waɗannan mutanen su je su bindige mu. To jami'an tsaro, na san 'yan sanda suna ta ƙoƙari iyaka inda za su iya yi, kuma wallahi na yaba musu. Amma dai gaskiya muna cikin damuwa, musamman mutanen da suka fito daga wannan yanki. Saƙona shine Allah ya ba mu nasara a wannan zaɓen da aka yi, an zaɓe mu a majalisu na ƙasa, za mu je za mu kama aiki. Duk rashin gaskiyar da aka yi na rufe wannan abin da ƙumbiya-ƙumbiya da aka yi, wannan ba za mu batta ba. Za mu yi amfani da damar da mutane suka ba mu mu tabbatar duk wanda yake da hannu a wannan ta'addanci da wannan rashin daidai an hukunta shi. Kuma ina sake kira ga jama'ar mu cewa su fito su kaɗa ƙuri'unsu, su zaɓi abin da suke so ba tare da jin tsoro ba. Kuma ina sake jan kunnen mutane, dukkanin wanda yake kallon zai je shi wannan yanki namu domin ya barazana mutane ko ya ci mutuncinsu ta hanyar zubar musu da jini, to fa ya sani cewa mutane kare kai a kundin tsarin mulki fa ya halatta, kare kai a tsarin addini wajibi ne fa. Ba wanda zai zauna a zo a yi ta'addanci ana kashe shi, kuma kowa ya san abin da ya ringa faruwa na rashin jin daɗi a kan wannan hanyoyi na fashi da ɗaukar mutane. Wayannan mutanen da suke yin wannan su ne wasu mutane suka je su saboda suna ganin suna da ƙarfin mulki za su iya canzawa su jujjuya magana, suka je suke kawo su. To in Allah ya so ya yarda, wannan abin da jinin waɗanda aka kashe da kuma barazana wasu da aka yi ba zai tafi a banza ba. Na yi wannan magana domin kowa ya fahimta, kowa ya ji cewa wannan abin sai mun sa tsari na bincike daban, an bincika don bibiyar haƙuƙuwa na mutane. Don haka aka zaɓe mu. Ina kira ga jami'an tsaro su ba mu haɗin kai a tabbatar da an yi zaɓen nan lami lafiya, domin bakinmu ba zai yi shiru ba, ba kuma za mu gajiya ba. Ƙarshe dai shine duk gurin wanda za a je a ƙasan nan za mu je mu ga mun kare jini, mun kare mutunci, mun kare dukiyoyin al'ummarmu. Na gode ƙwarai da gaske. Naku Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, zaɓaɓɓen ɗan majalisar dattijai mai wakiltar ƙananan hukumomi 16 na Kano ta Kudu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Na gode, na gode, na gode. Bisalam.